Jama'a masu kallo, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Rayuwar Masoya. Shirin Rayuwar Masoya shiri ne da yake tattaunawa akan rayuwa da kuma ƙalubalen da masoya suke fuskanta a ciki. A yau ma gidan talabijin na Matashiya ya karɓi baƙuncin wani da zai zo ya ba mu tarihin rayuwarsa da kuma ƙalubalen da ya fuskanta a kan soyayya. Sai kai sallama da masu sauraro.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To da farko za mu fara sanin sunanka da kuma yadda aka yi ma har kuka haɗu.
To sallama, assalamu alaikum aka zo a karo na biyu. Sunana Hamisu Salisu Sa'id, wanda aka fi sani da Hamisu SJ. To dalilin haɗuwarmu da wadda nake so, ko kuma in ce masoyiyata, shine akwai wani bikin babban aminina da aka yi. Muka gama komai na bikin, inda muka kai shi sai ya zama na ita ɗin maƙociyarsu ce. A wannan lokuta shine muka ɗan saba, domin na zo gidan abokin nawa na ganta kuma muka yi magana, ta fahimtuwa na fahimce ta. Ni a raina na ji ai wannan ma ba ta da wani matsala, tana da sauƙin kai. Na karɓi numban ta, muka saba, muna yin waya. Aƙalla muka samu wata ɗaya, wata biyu, muka shaƙu sosai. To a zahirin gaskiya mun yi shaƙuwar da har ta kai ma ko zan je makaranta ko za ta je makaranta, za mu tafi tare, in aje ta a makarantansu na wuce makarantarmu. Ana tashin su at least ƙarfe 1, ni kuma ƙarfe 2, amma ko da an tashe su in ta fito za ta zauna har sai ta jira ni lokacin da zan zo, sannan in ɗauko ta in biya da ita har gidan mamansu in aje ta, sannan na wuce namu gida. So haka muka yi rayuwa at least shekara ɗaya, shekara biyu, wadda dai kowa zai iya ganin a taƙaice shaƙuwa ta kai shaƙuwa a wannan lokaci. To duk inda aka ce ana soyayya, iyayenmu suna hango mana cewar meye ribarta, ribarta shine dai a yi aure ko? A nan ne mamansu ta nemi da na zo mu yi magana rana ɗaya. Na zo na zauna, ga ni ga mamansu, ga ita ake min maganan. Dama dalilin kiran shine yanzu ya kamata na sanar da manyanmu domin a yi magana. Idan da gaske ne a yi daidaita maganan nan, tunda kowa zai ya kusa kammala karatunsa dai, sai a yi maganan aure. To a taƙaice ni a hannun kawuna nake. To don haka shi na fara gaya masa ta ɓangaren matansa, na karanta mata gashi gashi. Domin ita matan ta san ta sosai. Tana zuwa gidan su sha hira da yaran gidan, ta musu irin ɗan ko lalle ko wani abu dai na yara, duk sun saba da matar gidan. Sai ta yaba da ita, ta ce wannan ai abin farin ciki ne. Da kawuna ya zo aka karanta masa, ya ce ai shi ma ya yaba da hankalinta tunda ya ganta sun hahaɗu sosai a gida. To ba matsala, kawai in ce musu za a zo. Lokacin da za a yi maganar turowa shine sai matansa take ba shi shawara ya kamata, duk da a hannunsa na girma tun daga gama secondary school ɗina, ya kamata a ce an sanar da iyayena za a je a tambayi maganan aurenta. Sai ya ce to ai gani yayi ya isa, amma tun da ta kawo wannan shawarar dai bari a je a sanar. To da ya tashi, ina tunanin waya ya musu, sai yake fara gaya musu. A nan ne mamanmu take gaya mai a'a, ya bari su zo su yi wata magana. To lokacin da ya je suka yi magana, sai take gaya mai ai ita a lissafin ta jira take dama na gama karatu, na gama ko menene na rayuwata, akwai wadda ta yi iƙirarin za ta aura mun, ya ce a wajen ƙaninta. Da ya je still maganan ba ta yiwu a waya ba, sai ya kama ya ɗauki ƙafa ya je har gida suka zauna a kan magana. Ya duk yanda zai yi forcing ɗinta, ko kuma in ce ya nuna mata shaƙuwar da muka yi, ta kasa fahimta. Kawai ta nuna ita sam a wannan dai level ɗin ba zai yiwu ba. Har yake nuna mata shi ai ya ga yana da alfarma a kanta kuma bai taɓa magana ta ce a'a ba. A wannan da yanayin ta nuna masa a'a, har take nuna masa ai ta isa da ɗanta. Kaga nan ta nuna masa ma kamar ɗan bambancin da shi ma ya ɗan jawo shi, amma dai ya bar abin ya dawo. Da ya dawo ya same matansa ya karanta masa, ni bai ma yi min maganan ba. Ya min magana na gaya min shiru. Ya min kawai na tambaye su, ai ita ma ba ta so ta gaya min ga abubuwan da suke faruwa.
Sai a nan nake gaya mata labari mai wanda ita ma ya ba ta mamaki. Nake gaya mata ita kanta yarinyar nan da muke soyayya da ita akwai wani ɗan uwa a wurinta. Ya zazzo ya nemi aurenta, ita kuma tana nuna mata tana da wanda take so. Wadda mamansu ta yi mata nuni da ta so shi kaza kaza har ya gama gidansa ya yi lefe waye, ta gaya masa ita ba shi take so ba, tana da wanda take so. A wannan lokacin har suka haƙura suka yadda ta ci gaba da soyayya da ni, shi kuma ya haƙura ya nemi wata. Sai nake gaya mata to ita fa kin ga yadda abin da ya faru a kaina, ta yi duk yadda za ta yi an haƙura, to ni ta yaya zan yi yanzu in shawo kan mamanmu ba tare da ta yi fushi da ni ko ta sa dai wani damuwa a ranta har ya shafe ni a rayuwa ba. Sai muka yanke to ai in haka ne ya kamata a ce ko ni na je da kaina na ƙara tracing down ko Allah zai sa ko na je na yi mata magana. Kafin na je ina tsammanin na sa 3 days zan je, kwana ɗaya kwana biyu sai mamanmu ta kira ni a waya.
Mm.
Ta gaya min ai ta ji magana daga wurin kawuna, haka ne? Sai na gaya mata wannan magana eh haka ne. Tabbas ga abin da ya faru, ga shi mun saba da yarinya, amma dai akwai maganan da na ji tana yi ya kamata ma na zo mu zauna. Sai ta ce to in dakata in je. Ta gaskiya abin da ta yanke kenan. Amma tambayan da nake so ta min shine wannan yarinya 'yar ƙaninta ta gaya min sunanta, ba na son ta ne. Na ce eh to a gaskiya a lamari na soyayya tunda ba zama na yi na shaƙu da ita ba, ni kwata-kwata ba na son ta. Tunda ni ga wadda nake so.
Mm.
Sai take gaya min to ko ba na son ta ai zan iya son ta a matsayinta na 'yar uwata. Sai na ce tabbas ai wannan ina mata soyayya na 'yan uwa amma ni ba na son ta. Sai take gaya min to shikenan in ba na son ta to umarninta ne. Wannan abin ya sai na ce mata to ba matsala ai in sha Allahu ba a yi mu don mu bijirewa iyayenmu ba, in dai umarninki ne za mu yi ƙoƙari mu cika, amma fa tabbas ba na son ta sai dai in aure ta don umarnin iyayenmu. Haka haka dai na yi ta lallaɓa ta abin bai yiwu ba har na je garin muka yi magana da ita, ga ni ga babanmu muka tattauna, na fito na gaya mata ba fa na son yarinyar, ta gaya ita sam. Na ce to menene dalilin da ya sa ita ba ta son wannan da sai ita ba son ta ne ba ta yi ba, ita kawai tunda ta yi wannan alƙawari ne so take ya cika. Sai na gaya mata to shikenan menene ita ai a doka ma ita kwata-kwata irin ba ma ta yadda da mutanen birnin cikin garin nan ba yawancinsu, ko ban dai san menene a ranta a lokacin ba. Sai nake gaya mata ai ya kamata a ce kin yadda da kowa kamar yadda kika yadda da wannan, wannan ai 'yar uwarki ce, yadda kika yadda da ita haka ni ma na yadda da waccan. Sai ta ce ai ita ba ma ta san waccan ba ballantana ta yadda da ita. To na shiga ɗimuwa dai haka na dawo, da na dawo na kasa tararta in gaya mata wannan magana. Ita kuma tana ta zumuɗin za a zo, za a zo, inda a ranta tana so na ina son ta, kaga ai ta burin ta mu zo.
Mm.
Na gaya wa kawuna ce shi tunda dai tsakaninmu da yarinya akwai fahimta ba zai iya zuwa ya gaya musu haka ba, amma da ce zuwa ne ya tambaya zai iya zuwa, ni in same ta in mata bayani. Na same ta na fara karanta mata so zallan bayani. Da ta gama jina sai ta ce to ai kai tsaye ma ita in dai na mata haka kawai na yaudare ta ne. Na gaya nan na yi na yi in fahimtar da ita ce a ita ma da take a matsayinta na mace ta fitar da kanta daga cikin ɗan uwanta a kaina, ni ta ya ina namiji ba zan iya fitar da kaina daga wacce ba. Sai na gaya mata ai mamana ta riga da ta nuna min umarni ne, kuma saɓa umarnin za ta yi fushi ne. Kaga idan ta fushi da ni a rayuwana zan iya samun matsala wadda ko da da gaske na aure kin sai wata matsalar ta zo ta faru ba dan ba ma so ba, domin matsalan da muka bijirewa iyaye.
Mm.
To a nan ne ta ɗan yi fushi ta nuna kawai dama hujja nake nema tana yaudare ta na samu, ni kuma ina nuna mata ban yaudare ta. To har ta kai maganan ta je gun mamanta, mamanta ta same ni na tabbatar mata daga yadda maganar take. A nan ne take gaya mata dole wannan maganar haka take. Ba yadda zai iya barin iyayensa a kanki kamar yadda ke kika yi maslaha da shi, ai shi kin fitar da shi ya ji ya yadda ya haƙura, shi kuma fa mamansa ba ma ta san ki ballantana. To a nan ne yarinyar sai ta ce to ba matsala, ai ita tunda haka ne ta ma fasa aure. Ko dai ta je ta kama sana'anta ko kuma ta tafi Ita ma ba za ta san ina za ta ba. Mama sai take ce a'a, ba a yi haka ba, kaza kaza. Kwana 2 haka na bar gidan ba muyi waya ba, kwana 2 ba ta kira ni ba. Sai at least an yi kwana 3 sai mamansu ta kira ni take gaya min ai fa ba fa a ganta ba ma fa. A taƙaice ta tattara kayanta ta bar gari. Ba a san ma dai inda take ba. Aƙalla kwana 3 kenan. Sai na zo gidan muka fara magana domin ta gaya min me ya faru a wannan lokacin. A wannan lokacin shine take karanta min tun daga ranar da muka yi wannan magana ta nuna ba za ta yi aure ba, ita za ta yi sana'a. Sai maman take cewa to ita wacce sana'a za ta yi? Sai take cewa sana'u da yawa. Dama kuma tun lokacin tana yin ɗinki, amma yanzu in ta tafi ma ga fim nan ga waye, something like dai tana so ta ce za ta tafi ta yi rayuwanta ita kaɗai, duba da ta ma fasa yin aure tun da ta rasa wanda take so. A wannan level ɗin shine ta gaya mun ta haɗa ta da Abba babansu kenan akan ga abin da take faɗa. Shine aka tsare ta a gida, ta daina fita, ta yi ko caji ne ko wani abu a wannan wunin da washe gari. Ranar da ta samu sa'a ta gudu shine akwai wata ƙawar maman ta shigo gidan, sai ta ganta ba ta cin abinci da damuwa sosai a ranta, ta fita yanayinta sosai, take tambayan ta. Shine ta ce a'a, ai ba a yi haka ba, 'yata ce, ku bani ita mu je gida ta ɗan natsu. Sai ta bi ta. Da ta bi ta dama kuma da plan ɗin ta tafi. Sai ta ce mata bari ta je ta karɓi cajin waya kaza kaza kaza. Kawai tana samun wannan time ɗin tana fitowa ta hau a daidaita sai ta ware. Shine ba a ganta ba. To kwana 2 ana haka, sati ɗaya ana bincike ma a ji ina take ina take, sai ta kira ni da wani waya daban. Lokacin da nake cewa mama a kira wayan ta, sai ta ce ai duk ta bar wayoyin a gida. Ko da ta za ta karɓi cajin don ta samu daman ta tafi ne. Ta kira ni da wani number, na kira, sai take gaya min ai da tafi, amma inda take nan ba wani guri ne da ta samu matsala ba, a'a, cikin danginsu ne wanda aka daɗe ba a zumunci. Kawai ta je ta zauna a gidan, kuma ta gaya musu dalili, ta ce don Allah kar su tona ta, so that in aka samu damar kila aka sulhunta ta dawo. Ni kuma wannan number tun da ta kira ba ta ƙara shiga ba. Ni kuma a bincika nan mamansu da wannan matar, ita matan hankalinta ya tashi ganin sanadinta ma yarinyar ta tafi. So at least ana bincike a je nan a je nan inda ake tunanin za a same ta har ba a same ta ba. At least sai da ta yi ƙara wani satin ta tafi sati na biyu. Aƙalla in taƙaita miki duka wannan neman da ake yi sai da ta yi cikakken wata ɗaya ba ta gida aka gano gidan da take. Shi ma sanadin ta ji an ce an sa su Hisba ne su police station, an yi report, an yi waye, har ana ikirarin a binciki samari samarinta, har ana cewa ai ba wanda take so sai ko saurayinta ne da aka bincika zai ce ai ba ta da wani saurayi sai wane, wa Hamisu kenan. Shi kuma mama da ya zai ce ai su ba sa zargin Hamisu saboda ai shi da kullun da shi ake neman ta. To ta ya kullum ba ma za ka cire tsammani yanzu yana gida ba. To a wannan lokacin shine sai tana kira na, sai na gaya mata ai yanzu ma an kama ni ma a kan. So ƙila idan ma ba ta yi ƙoƙarin dawowa ba, so iyaye suna tsammanin ni na ɗauki yarinyar kaza. Ta ce a in dai haka ne za ta dawo don ta tabbatar da ba ni ne na ɗauke ta ba. Haka aka yi kuma na ce mata to mamanta hankalinta ya tashi dan mamanta tana da hawan jini haka har ta kai ta faɗi ma, ita ma an kai ta asibiti. Duba da ni ma ma'aikacin lafiya ne, an kawo ta inda nake da aiki, mun treating ɗinta ta warke, tana gado. Nake gaya mata to duk abin da matsalan da ya faru na mamanta to ta ƙaddara akwai sanadinta a ciki. Shine sai ta ce to in sha Allahu za ta dawo. Kafin a yi awa 2 3 sai ga ta ta zo asibiti. Lokacin kuma an sallami maman. Sai na gaya mata to yanzu abin da zai faru mu je gida domin kada ke zama na kina daga cikin sanadin wanda za ki sa mamanki ta samu matsala a rayuwa, hawan jinin ta ya hau ko ta samu wani issue. To sai muka ce to za mu je gidan tare da ita. Muna fita sai ta ce to tun da dai maman an sallame ta mu haɗu a gida. Ita bari ta hau a daidaita, ni bari in hau mashin. Ina hawa mashin tana zuwa sai ta wuce ta ƙi shiga gida, ta ƙara yin gaba. Ni kuma na shiga gida na ce wa mama ai ba ta ƙaraso nan gida ba. Ta ce ai ba ta zo ba. Ai yanzu muka rabu kuma tabbas ta zo asibiti duba da na ce mama ba lafiya kuma ni kaina ina suspect a wanda ake zargin ko na ɗauke ne ko wani abu. A'a za ta zo, za ta zo, ba ta zo ba. Sai aka ce to tun da dai tana kiran number duk ran da ta kira sai in faɗa musu.
At least dai ni kuma tunda tana kira na, na rinƙa rarrashinta har na samu ta dawo, muka je gida muka zauna da mamanta. To a wannan lokacin ne nake neman shawarar masoya na da waɗanda suke ganin waƙoƙinmu da kuma mu'amala da muke da su mai kyau, su sanar da mu wanne shawara ya kamata mu bi. Lalle wancan umarni ne na iyayenmu ko kuma iyaye da suke so su ga kowane ɗa ya samu rayuwa mai kyau. Akwai abin da suka hango. Wannan kuma rayuwa ne ta masoya. Za a ce na yi yaudara ko za a ce ta yaudare ni ko wani abu daban. Wanne ya kamata na zaɓa a shawara? Don haka shi ya sa na zo wannan kafa mai albarka domin na sanar da wannan rayuwa ta a taƙaice domin in samu cikakkiyar shawara ga 'yan uwa da abokan arziki. Ina godiya. Sunana Hamisu Salisu Sa'id wanda aka fi sani da Hamisu SD. Na gode. Allah ya saka da alkhairi.
To masu sauraro, kun ji dai yadda rayuwar tashi ta kasance, kuma yake neman shawara akan wanne zai zaɓa a cikin wannan ƙalubalen da yake ciki. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirin Rayuwar Masoya. A madadin wanda ya sada ni da ku, Abubakar Murtala Ibrahim, sai ni da na kasance tare da ku, Hauwa Shehu Adam, ke cewa sai an ku.